Don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar dattijon malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, wanda babban malami wato a Sheikh Fauzan al-Fauzan ya yi wa wannan littafi sharhi, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. To, idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 61, haka ne? Darasi na 61 a wannan littafi. Muna kan wani babi cewa babu wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Allah, kuma Allah ta'ala ba azzalumi ba ne shi. Ana ganewa? Allah ba azzalumi ba ne shi, kuma halitta, tafiyar da halitta na Allah ne. Wannan gida na duniya na Allah ne, gidan lahira na Allah ne, kuma shi Allah ba a tuhumarsa don me ya yi kaza, ba a yi. Ba ka cewa Allah don me ya azurtawa ne, ko don me ya talautawa ne, don me yasa ya ba wa na mulki, me yasa ya ba wa na ƙarfi, me yasa ya ba wa na ilimi, me yasa ya ba wa na kaza. Ba a tuhumar Allah don me yayi kaza, ba a tuhumar Allah. To wannan babi muke. Za mu tashi a faɗinsa da yake cewa wa zulmu, ko yanzu za a ba mu definition, ta'arif na zalunci. Me zalunci? A zulmu, ko ka ce wa zulmu huwa wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ɗora abu ba inda ya dace ba. An gane? Ajiye abu ba inda ya dace ba ana kiransa zalunci. Jama'a, mun gane zalunci kuwa? Ɗora abu ba a wurinsa ba, ajiye abu ba inda ya dace ba, shi ake cewa zalunci. A duba mutumin da bai cancanta ba, bai cancanci azabtarwa ba, a azabtar da shi. An gane? Ko mutumin da bai cancanci adalci ba, ana ganewa, ko bai cancanci a ƙyale shi ba, a ƙyale shi. Wannan duk zalunci ne. Idan mutum ya saba, a saba masa. Muna ganewa jama'a? Idan da za mu tsaya a wannan gaba, za mu yi karatu har mu tashi. Babban malami Al'imam Ibn Taimiyya, Allah ji kansa, a cikin littafinsa a Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i wa Ra'iya, wanda babban malami a Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, yewa littafin sharhi. Daga ciki hadithin da yake magana a kai yana da ban tsoro. Ana ganewa? Hadithi ya kawo mai ban tsoro, kuma ya shafe mu gaba ɗaya. Kuma dama amfanin karatu don mu gane rashin daidai mu gyara. Kar mu mutu akan me? Akan kuskure. Yana magana ne akan cewa da za a ɗora maka amana ka nemo wanda za a bashi minista misali, ana ganewa? Mutumin da zai yi wani aiki, a ɗora maka amana a ce kai ka kawo shi. Da ka tashi kawowa sai ka samu mutane biyu. Wanda ka samo guda biyun duka sun cancanta, sun dace su yi aikin. Wannan ya cancanta, wannan ma ya cancanta, amma ga wanda ya fi cancanta. Kun gane magana? Ina so ku fahimci karatun da kyau. Mutanen da ka kawo gaba ɗaya guda biyu, candidate ko duka sun cancanta, sai dai a cikin mutanen guda biyu Ɗaya ya fi ɗaya cancanta. Kuna ganewa? Da ka tashi, tun da duka sun cancanta, misali mutum na ɗaya ya cancanta, mutum na biyu ya fi cancanta, sai ka ɗauki mutum na ɗaya da ya cancanta. To shine ya kawo hadisin manzon Allah cewa wanda ya haka, in dai akan aikin al'umma ne ko na gwamnati, faqad khana Allah wa rasulahu. Wanda ya haka ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah, wa khana amanatal muslimina, kuma ya ha'inci amanar musulmi. Ina jin kun fahimci maganar nan kuwa? Wanda ya kawo wanda ya cancanta, ga wanda ya fi shi cancanta, to ya ha'inci Allah da manzansa, ya ha'inci amanar musulmi. Ina ga wanda ya kawo wanda bai cancanta ba, ga wanda ya cancanta ko wanda ya fi cancanta. Kun gane magana? Yanzu a ƙasan nan yaya muke ciki? Ana iya ɗauko mutumin da ya karanta aikin gona a kai shi ma'aikatar wutar lantarki, ita zare idanu bai san komi ba, yana da karɓan albashi. A yi asararsa, a yi asarar iliminsa. Ga inda za a kai shi ya ƙaru shi ma, don kana aiki kana ƙara ilimi, ko ba haka ba? Ya ƙaru ya samu ilimi, sai aka kai shi inda ba zai gane komi ba. Ba haka ake a Najeriya ba? Mutum ya karanta aikin banki, a ɗauke shi a kai shi wata ma'aikatar da ba ta da alaƙa da wannan. Jama'a, muna ganewa? To irin waɗannan abubuwa cin amana ce, zalunci ne. Yau idan shugaban ƙasa ya tashi naɗa ministoci a Najeriya, sai ga mutumin da ya fi cancanta, ga kuma wannan shi ma ya cancanta, sai dai wanda ya fi cancantan nan ba fatinsa yake ba. Tun da aikin da za a yi ba aikin shugaban ƙasa ba ne, aikin ƙasar ce, ko ba ka ba? Ba gonarsa za a gyara ba yi shi, ko gonarsa za a gyara, lambunsa za a gyara, gadonsa za a share? Aikin da za a yi na ƙasa ne. To wanda ya fi cancanta ba fatinsu ɗaya ba, idan shugaban ƙasa ya ɗauko wanda ya cancanta ya aje wanda ya fi cancanta, to ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah, ya ha'inci amanar musulmi. Jama'a, kuna gane magana? Ina so in yi mai baro-baro ne don a fahimta. Ina ga in shugaban ƙasa ya ɗauko mutumin da bai cancanta ba, ga waɗanda suka cancanta. Yanzu don Allah, wanda yake bako in ya zo Najeriya zai gane ko akwai ministan tsaro ma a ƙasar kuwa? Eh, a Najeriya za ka ce akwai ministan tsaro? Wai muku mai baro-baro. Kuma ga mutane zube, tsoffin janarori, tsoffin kaza, tsoffin kaza, waɗanda suke da hazaƙar da suna iya yin wannan aikin. To amma ƙila ba da su aka yawon kamfen ba, ko kuma su ba su da uwa a bakin murhu. Bari in dawo kan gwamnoni. Gwamna zai naɗa kwamishinoni. Kusan ba da kowa muke ba, mu muna faɗan abin da yake addini ne. Ana ganewa? Gwamna a jiha zai naɗa kwamishinoni, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya cancanta. Idan ya naɗa wanda ya cancanta ya bar wanda ya fi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah, ya ha'inci amanar musulmi. Kuna gane karatu? Haka yake. Idan ko ya ɗauki wanda bai cancanta ba ya bar wanda ya cancanta, cin amana da zalunci ya tabbata a kan shi. Yanzu sunansa azzalumi, don ba haka aka yi da shi ba, amanar da aka ɗora masa. Idan kai ne darakta a ofis, ga wanda ya cancanta, ana neman wanda ya karanta economics, haka kuke cewa ko tattalin arziki, sai ka ɗauko ƙanin matarka da ya karanta English, tunda ba turanci za a buga ba, wani karatu ne za a yi, shi ko bai iya shi ba. Ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci amanar musulmi.
Jama'a, kuna fahimta? Wato ina son ne mu yi abin baro-baro, mu yi shi baro-baro, kowa ya gane me ake nufi. Don haka abin da ake cewa zalunci shine ɗaukar mutumin da bai dace ba a bashi mukami. Ana ganewa? Ɗaukar abu a aje shi ba wurinsa ba. Idan aka aje abu ba wurinsa ba, ba za a taɓa samun abin da ake so ba har abada. Ka karanta a siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i wa ra'iyya. Shi yasa littafin don gyara shugabanni, sannan waɗanda ake shugabanta. Duk wanda yake cewa wai sai mun gyaru shugabanni su gyaru, bai san inda musulunci ya sa gaba ba. Uba ke gyaruwa sai i gyara 'ya'ya, amma ba yadda za a yi 'ya'ya su gyara ubansu. Ina jin bai yiwuwa, eh, sai dai a garin mahaukata, amma masu hankali abin ba zai yiwu ba. Shi yasa aka ce fi islahin ra'i war ra'iyya. To bari in dawo kan malaman islamiyya. Ya ce hatta mudirul madarasa, ko da kai ne headmaster na islamiyya, aka ce ka nemo malamai, gurbin da ake neman malamin tauhidi sai ka ɗauko wa mutane Alaramma. Shi ko ƙira'a zai iya zubawa, amma a wajen tauhidin fanko ne. Ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci amanan musulmi. Kuna ganewa? Idan aka ce ana buƙatar gurbin malamin da zai koyar da hadisi, ga wanda ya fi cancanta ya koyar da hadisi, sai ka ɗauko wanda zai koyar da sallah. Ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci amanar musulmi. Domin kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Jama'a, muna fahimta maganar? Kada ka ce wai ta shafi wani banda wani. Ko liman aka ce ɗauko ladan, to kar ka ɗauko ƙanin matarka ko ɗalibinka ko abokinka. A zo a baje a koli, a baje ƙasa, a gwada, a bincika, a jijjiga nauyin kowa. Wanda zai fi ba da fa'ida da tsara amanar lokaci da iya kiran sallah da ƙa'idoji, shi za ka ɗauko. Ina ganewa? Ai ka duba Alƙur'ani mana, ƙissa da ta zo cikin Alƙur'ani tsakanin baiwar Allah nan, yarinya mai kunya, 'yar wajen Annabi Shu'aib, kamar yadda kissa ke nunawa, da abin da ya faru da Annabi Musa, da ta zo tana ba mahaifinta labari, ta ce: "Ya abatista a jirhu, baba, wannan mutum a bashi aiki, a ɗauke shi kwadago." Kamar ka ce, saboda me kika ce haka? Sai ta ce: "Inna khaira manista ajartal qawiyyul amin." Mafi alkhairin mutumin da za ka ɗauka aiki ya maka aiki, alƙawiyu, mai ƙarfi, al'aminu, kuma mai amana. A gwamnati akwai inda ake buƙatar mai ƙarfi, mai ƙarfi ake so a gurin. Akwai inda ake son mai amana, akwai inda ake son mai ƙarfi da amana a haɗe. Ana ganewa? Idan ka kawo ustazu a inda ake so a yaƙi, sai dai ita jan carbi. Ana ganewa ai? Inda ake so a yaƙi, mafaɗaci za ka nemo, don faɗa za a yi. Ana ganewa? Faɗa da abin nan, 'yan ta'adda da ta'addanci ba jan carbi ba ne da subhanallahi. A'a, fita ake a fafata. Idan aka yi shirin za a fafata, sai a ambaci Allah. Jama'a, muna ganewa? Ashe kenan wannan magana za ta ba mu wani darasi. Inna khaira manista ajartal qawiyyul amin. Mai ƙarfi mai amana shine mafi alherin wanda ya dace ka ɗauka aiki. Jama'a, muna ganewa? Ashe kaga ƙasar da ta ajiye wannan ka'idoji, wai a ƙasar nan ana ga musulunci bai da rawar da zai taka wajen kawo gyara, ba gaskiya ba ne. Wallahi da za a bibi karantarwar musulunci hatta wurin ɗaukan aiki da bin tsare-tsare, da ƙasar ta zauna lafiya, an samu ci gaba. Don shi musulunci ba maƙiyin kowa ba ne, ba ƙiyayya da kowa, bal alkhairi yake kawo wa duniya. Eh, shi yasa Turawa idan al'amura suka matse, suka rasa yadda za su yi, sai su koma musulunci. Duk da ba su son shi, sai su ɗauko tsare-tsarensa su ɗabbaka. Ana ganewa? Misali, ka zo aiki lokaci, ka tafi a lokaci. Ba haka suke yi ba? Cika alkawari. Ba haka suke yi ba? Riƙon amana. Ba haka suke yi ba? Ina suka samu? A musulunci.
Tunda mu ba za mu ɗauka ba, ka je museum na Amerika da Ingila, musamman Ingila da suka yaƙe mu, littafanmu na musulunci na Shehu Dan Fodi duk suna na cikin museum ɗinsu, kuma suna amfana. Ana ganewa? Suna amfana. Har yau littafin da ya fi kowane ya zama littafin likitanci a duniya da Larabci yake rubuce, Alƙanun Fitib. To kaji kundin likitancin duniya wanda malamin musulunci ya rubuta, har yau Turawa ba su da gaba da shi. To kaji malam, Allah ya taimake mu. Eh, illa dai mu ba mu san ya taimake mu ba. To mu koma kan maganar zalunci ko? Eh, zalunci mugun ciwo, ɗora abu a inda bai dace ba. To sai dai shi Allah, fallahu la yada'u al'azaba fi man yastahiqqu na'im. Allah baya azabtar da wanda ya cancanci ni'ima. An gane magana? Mutum ya cancanci ni'ima, sai kuma Allah ya masa azaba. Allah baya haka. Allah ba azalimi ba ne. In dai bawa ya cancanci ni'ima, Allah baya masa azaba. Eh, wala yada'u na'ima fi man yastahiqqu al'azab. Kuma Allah baya ba da ni'ima a wajen wanda ya cancanci azaba. Bal yada'u ni'ima, Allah yana ɗaura ni'ima ne fi man yastahiquhu, akan wanda ya cancanci ni'ima. Idan mutum ya cancanci ni'imar Allah, sai Allah ta'ala ya bashi. Wa yada'u azaba fi man yastahiquhu, Allah yana ɗora azaba akan wanda ya cancanci azaba. Duk abin da kaga Allah ya yi shine daidai. Ana ganewa? Yanzu yadda muke shan wahala a Najeriya shine daidai. Eh, na san ba za ku ji daɗi ba. Yadda muke shan wahala yanzu shine daidai. Idan Allah bai mana haka ba, da wuya mu koma gare shi. Ko sai na dalla dalla? Eh, ka koma ka zauna tsam da ranka, ka tambaya, wai me yasa Allah yake kawo mana shugabanni mugaye suna ɗanɗana mana azaba? Me yasa? Amsa shine mu ma ba na ƙwarai ba ne. Mu ma ba na ƙwarai ba ne. Eh, yau 'yan kasuwa, idan mutum ya je kasuwa zai siyo buhun wake, sai ya ji cewa buhun wake ya sauka, an samu ragin 10,000. Me ya kamata in ya zo shi ma ya rage mai kuɗin wake? Sai su yi mitin, kar ku ji labarin wake ya sauka, a ci gaba da tafiya yadda ake. Suna gasawa jama'a aya a hannu. Haka ne ko ba haka ba? Da waɗanda suke aje abinci sai ya tsada. Haka ne ko ba haka ba? Gero daga Enugu ake zuwa da gero ko daga Anambra? Daga arewa nan ko? Me yasa idan aka ce yau azumi ya zo sai gero ya ɗaga? Shi ma an biya mai custom duty ne? Ai tambaya ce. Mu ɗin ne mugaye ne mala yamu yamu. Kuna fahimta? Siga, akwai wani Inyamuri mai kamfanin siga ko bai rabe muku mai baro baro, ba mutanenmu ba ne kuma musulmai ne. Me yasa idan siga azumi ya zo sai ta ɗaga? Idan an tambaye mai yin siga, ya ce wallahi shi ba shi ya ƙara ba, wallahi shi bai ƙara ba. Duk da dai bai ce bai sauke ba, kuma ya kamata ya sauke idan rahama azumi ko ya ce wallahi shi bai ƙara ba. 'Yan kasuwa sun ƙara. Mutanen da ba su tausayin juna, Allah ba zai tausaya musu. In ci gaba da misali, wanda aka ɗora aikin gwamnati, da an ɗora shi a wani ofis, abin da aka sa shi daban, abin da yake yi daban. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a, in aka fara kawo halayenmu, to kai ka san in banda ma Allah ya tausaya mana, to da shugabannin da zai ba mu sun fi waɗannan bala'i. To amma da yake Allah na tausayin bayi, sai bar mu da waɗannan. Amma fa ko su muna ji a jikinmu, eh, muna ga su'a. To yanzu tunda Allah ya gayyace mu, fafirru ilallahi, ku gudu. Ina za ku gudu? Wurin Allah. Dan la malja'a wa la manja minallahi illa ilaihi. Idan muka gudu muka koma ga Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Jama'a, ana gane wannan? Eh, A wata aya Allah ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku. Sai ya ce idan kuka nemi gafarar Allah akan zalunci da kuke da mugunta da munafunci da makirci da mugun hali, yumatti'ukum mata'an hasanan. In dai kun tuba, Allah zai jiyar da ku daɗi, za ku yi rayuwa mai daɗi. Yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi ila ajalin musamma, har zuwa lokacin mutuwa. Ashe idan muna so ƙasar mu ta yi daɗi, sai mun gyara halinmu. Amma wannan baya gwada shugabanni ba mugaye ba ne. A mugaye ne na gaske, minar darajatul ula, sosai mugaye ne. Amma fa Allah ya kawo su ne don su ɗanɗana mana, don su shugabannin nan ransu na riƙe a wurin Allah, komi nasu Allah na riƙe da shi. Ba su isa su yi wani abu ba sai Allah ya yarda. Inda bai yarda ba, da ba su yi mana haka ba. To tunda suka samu dama a kanmu, to Allah ya ba su daman ne su yi mana haka. Idan muka koma gare shi, zai hana su dama su yi mana haka. Muna ganewa? Zai hana su dama. Allah ya sa za mu gyara. To kaji, hadha huwa al-adlu, wannan shine adalci. Wanda ya cancanci ni'ima a bashi ni'ima, wanda ya cancanci azaba a bashi azaba shi. Amma aksu, akasi, wanda ya cancanci ni'ima a bashi azaba, ko wanda ya cancanci azaba a bashi ni'ima, fa huwa zulmu, shine mai zalunci. Law azaba ahlal imani, da Allah zai azabtar da ma'abota imani, wa akrama ahlal kufri, Allah ya girmama 'yan tawaye, ya girmama kafirai. Ana ganewa? Yanzu yadda muke sallah, muna azumi, muna zakka, muna hajji, muna aure, muna bin dokokin musulunci, su kuma wayancan kafirai suna shirka, suna abin da suka ga dama. Da aka je lahira sai Allah ya ce ina kafirai, ina 'yan iskan duniya, ina kaza, ku zo ku shige aljanna. Ina mutanen kirki, ina limamai da mutanen ƙwarai masu addini masu ibada, ku zo ku shiga wuta. Kuna ganewa? Da Allah zai azabtar da ma'abota imani sannan ya mutunta ma'abota kafirci, ya kunu hadha huwa zulm. Yanzu wannan shine zalunci kenan idan Allah ya haka. Wallahu munazzahun an zalika, shi ko Allah ya tsarkaka daga haka, baya yi. Kun fahimci magana? Allah ya tsarkaka daga hakan, baya yi. Ba aikin Allah ba ne ikai dan tawaye aljanna, ikai mumini wuta, ba aikin Allah ba ne. Allah baya yi. La yumkinu an yu'azziba ahlal imani, ba yadda za a yi Allah ya azabtar da masu imani, ba zai yiwu ba. Allah baya haka. Wa an yukrima ahlal kufri, ba yadda za a yi Allah ya karrama waɗanda suke masu kafirci, Allah baya haka. Wa an yudkhilal kuffara aljannata, Allah ya shigar da kafirai aljanna. Wa an yudkhilal mu'minina nara, ya shigar da muminai wuta. Allah baya haka. Hadha la yaliqu billahi azza wa jalla, wannan bai dace da Allah ba, ba aikin Allah ba ne, Allah baya haka. To wannan kenan. Qauluhu, fadarsa inda shi malam mai littafi ya ce wallahu lahul khalqu wal amru, Allah shi ke da halitta da tafiyar da halitta. Ana ganewa? Halittu da tafiyar da halittu nawa ne ne? Na Allah ne. In aka ce halittu, mai rai da mara rai, ko duk abin da kake gani halitta Allah ne. Wal khalqu khalquhu, halittu dai halittun Allah ne. Wad daru daruhu, gida kuma gidan waye? Gidan Allah ne. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa ala, ku saurara, lahul khalqu wal amr, halitta da tafiyar da halitta na waye? Na Allah ne. Halitta da tafiyar da halitta na wane ne? Na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallahu rabbul alamin. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma ya tabbata ga Allah, ubangijin talikai, ubangijin halittu. Suratul A'raf aya ta 54. Da ya ce ala lahul khalqu, halitta ta Allah ce, wa huwa ijadul ashiya'i min adamin, samar da abun da da ba shi. Na jima ku gane ba. Yanzu a ga mutum ana yaba mashi ya kirkiro jirgin sama, da ka duba sai ga wani tsuntsu ya kalla ya yi, ko?
Mota wata halitta ya kalla ya yi, ko a ce misali abin helicopter ya yi kama da zanzaro. Ana ganewa? Da yawa abinda mutane suke kirkirowa suna kofi ne daga wani abu. Eh, shi yasa za ga ana kallon wasu halittu ana yin wani abu na zamani. Shi kuma Allah bai kalla idea daga kowa ba. Allah bai samu idea daga kowa, bai samu fasaha daga kowa ba. Allah ya wuce haka. Duk abin da ka gani halitta Allah ne, kuma shi Allah shi ne ya samar da abubuwa min adamin, daga rashi, daga basu basu ya samar da su, kuma bai kalla ba, bai kwafa daga kowa ba. Mun gane magana? Bai kalla ba, bai kwafo daga kowa ba. Fa kullul makhluqati khalaqaha Allahu jalla wa ala. Dukkan halittu Allah mai girma da ɗaukaka shi ya halicce su. Khalaqaha Allahu jalla wa ala. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya yi su, dukkan halittu gaba ɗaya. Eh, to kaji wani sai ya ce maka wai ai fanka fa, jirgin sama fa. Eh, waye jirgin sama? Bature. Haka ne? Waye bature? To ai shikenan. Eh, hai, baturen nan akwai ƙwaƙwalwa, gaskiya ne. Allah ko shi ya ƙwaƙwalwa baturen. Idan ya so ya burkuta ta yanzu ka ga ya haukace yana yawo tsirara. Nawa aka yi? Eh, kaga profeso akan titi, profeso akan titi ya haukace sai an ɗaure shi. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ashe ni'imar da Allah ya sa mai na hankali ne ma har yake yin wani abu. Muna ganewa? Idan wani ya sa kwakwalwarsa ya kirkiro wani abu, alhamdulillah, sai mu ƙara gane maganar Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Shi yasa Annabi Nuhu Allah ya ce mishi wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Je ka yi jirgin ruwa, shi kuma ba kafinta ba. Je ka kera jirgin ruwa bi a'yunina, ko Allah ya ce muna gani, muna kallon ka da yi aikin, hannunka zai aikin, amma mu ke faɗar yadda za a tsara. Wa wahayina, muna biye da kai da wahayinmu, muna nuna maka kasa kaza, tsawo kaza, iya fit kaza, faɗi kaza, ka yi kaza, jirgin zai yi. Ta Allah an fahimta ai. Allah ya ce haram ne kaza, shi kuma ya ce ya halatta. Misali, Allah ya ce haramun ne a sha giya, ya haramta ko? Sai wani ya doka cewa mutum na iya shan giya domin 'yancinsa ne. Wanda ya yi wannan rubutun, in musulmi ne ya kafurta, in kafiri ne ya ƙara kafur kafur, ko ba haka ba? Ya ƙara tabbata kahirinsa. Eh, babu wanda ya isa, domin Allah lahul khalqu wal amr. Wato inda matsalar take, ka gane Allah ke da halitta kuma shi ke da tafiyawa. Don haka idan yau ga shugaban ƙasa, ai a Najeriya an taɓa yi, idan da za a kashe naira tiriliyan kaza a ce shugaban ƙasa kaza kada ya mutu, ai za a kashe ko? Amma ya mutu ko bai mutu ba? Saboda me abin ke so ya ɗau abin shi, kuma ya ɗauka, kuma ba wanda ya isa ya hana shi. To malam, inda muna da hankali, wanda ya isa ya haka, to in ya ce kuma a nan ya kamata a ce to dan yanzu yana iya cewa duk mu mutu, ko ba haka ba? A to tunda ya gama da shugaban kasa, ina ga na bayansa? To amma ɓatar basira har yanzu sai a riƙa ganin muna da wani abu da za mu kawo, ba abin da za mu iya kawowa saɓanin na Ubangiji. Na Allah nan dai shine mafita, na Allah. Shi yasa wa'annan da kake gani ko mulki suke ba sa cewa insha Allah za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, da wuya ka ji wani ya ce insha Allah. Ai ko Allah na wujijjiga su. Da mutum ya hau sai basira ta ɓace, ita dabur dabur kamar an jefa yaro ruwa yana kwankwaɗar ruwa, duk ya rasa yadda zai yi har shekarun su ƙare. A riƙa cewa ranka daɗe, shekarar mu 7 fa mun kusan ba ce, ah, wai me muka yi ne? Ba abin da za ku iya yi saboda ba ku tare da Allah, ba ku tare da taimakon Allah, ba za ku iya yi ba. Mu kuma mun tashi daga mai yi mun koma wajen wanda bai iyawa. Da ufa talibu hal matsalubu. Kai jama'a, Allah ya gyara zukatanmu.
Eh, abin ba daɗi, maganin shawara ga ɗaci, haka na ake sha. Wannan gaba, ala lahul khalqu wal amr, nan da ya kamata za a tashi, saboda na ga ko akwai matsaya kusa. To mu je gaba kaɗan mu tsaya, haka ne ko? Saboda wannan gaban akwai buƙatar mu yi mata karatu na musamman dan a gane. Sai dai idan sauri muke, a sauri a gama, dan na ga lokacin mu yayi. Mu dai aje a nan. Idan Allah ya kai mu rana ita insha Allah, sai mu dora inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.